Sedentary lifestyle. Me ake nufi da sedentary lifestyle? Sedentary lifestyle wata irin rayuwa ce da wasu mutane suke yi ta hanyar yawaita cin abubuwa marasa amfani ba tare da isasshen motsa jiki ba, har ta kai ga hakan ya haifar wa mutum da illoli a jiki kamar haka. Na ɗaya, ƙiba mai illa. Saboda in mutum baya ƙona abincin da yake ci ba ta hanyar motsa jiki, jikin shi zai dinga storing ɗin abincin a mazaunin fats, wato kitse, a sassan jikin shi, musamman tumbi da sauransu. Rashin ƙarfin jiki, ɗan abu kaɗan mutum zai yi sai ya ji ya gaji. Ƙwarin ƙashin jikin mutum yana raguwa, garkuwar jikin mutum tana tawaya sosai. Jini baya zaga jiki yadda ya kamata, duka sakamakon rashin motsa jiki. Wayannan da sauransu sukan sa mutum ya zama ya kamu da cututtuka da suke da alaƙa da hawan jini, ciwon zuciya, diabetes da sauransu. Hanyar da ake bi don rage waɗannan matsalan, ko da kuwa aikin mutum ya ƙunshi zama na tsawon lokaci, sun haɗa da: mata za su iya taimakawa wurin aikin gida, ko da sharan ɗaki ne, ko da gyaran gado, ko wanke-wanke. Su kuma maza za su iya ba ma flowers ruwa da safe, irin su ƙwallon ƙafa, ko mutum ya ɗan zagaya layinsu da sauri-sauri, hakan zai taimaka, musamman in mutum baya samun lokacin exercise saboda yanayin aiki. Mutane su daure su dinga tafiyar ƙafa, musamman irin wurin da za a je a unguwa yake ko kuma bai da nisa. In so samu ne, ko sallah ne za a je masallaci, sai a je masallacin da yake da ɗan nisa da gida. Ga ƙarin lada, ga kuma motsa jiki. Kira da zan yi a daidai wannan gaba shine mutane su kauce wannan ɗabi'a kuma su dinga yawaita motsa jiki. Motsa jiki ka iya zama wata kariya daga kamuwa ga manyan cututtuka da ƙanana. Nas Aishatu Muhammad Jumba, Federal Medical Center, Azare.